الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وشرفنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 3 ga watan Ramadan, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan 2 shekara 2026, a wannan masallaci Masjidun Rahma, a kuma cikin watan rahama. Muna roƙon Allah ta'ala kai mana rahama ga baki ɗaya. Wannan masallaci da aka gina shi, wanda ya gina shi don ya zama waƙafi ga iyayensa, muna roƙon Allah duk abin da za a gudanar na alkhairi, manufar da ta sa aka yi, Allah ya sa a cimma haka. Allah madaukakin sarki ya kai sakamakon zuwa gare su, ya ji kansu, ya masa rahama, ya sa iya wahalar kenan. Sannan Allah ka ba mu mu ma damammaki irin waɗannan don yin aiki na alkhairi ga iyayenmu waɗanda suka gabace mu. ‘Yan uwa, kar a manta cewa muna cikin wannan wata na Ramadana. Ana za a yi, za a yi, ba maganan za a yi za a yi ba ne, har an fara. Tunda an fara, sai kuma maganan za a gama. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, ya sa mu cika da imani. Kamar yadda a ranar farko ta tafsiri muka fara janyo hankali yadda gudanuwar dare da wuni suke, da yadda Allah ta'ala yake caccanza lokaci, da yadda abubuwa suke faruwa. To mutane, mutum ya makansa ƙiyamar laili, ya haɗa hadda tana hari. Wannan cewa alƙiyama za ta zo, wallahi za ta zo. Kuma Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi siffanta ta, ya ce gadan, gobe. Shekarar da ta gabata, inda zan zo ranar tafsiri ta farko, sai in ce inda muka tsaya jiya, ban yi kuskure ba, daidai ne. Dan shekarar da ta wuce ita ma kamar jiya take, kamar yadda duk kwanakin da ya rage za su zo kafin alkiyama ta tashi, tun daga ran da Allah ya halicci duniya har a tsaya alkiyama, haka Allah maɗaukakin sarki ya kira ta da gadan, gobe. Allah ya kira mu ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqu, gobe. Yau muna Juma'a, ba Allah yana nufin gobe Asabar ba ne, a'a, wata rana ce da za ta zo babu kuma wata. Ama ya ce mata wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, kowace rai ta duba ta gani me take gabatarwa da kanta dan gobe. Shi yasa Allah madaukakin sarki, wasu da suke ganin ba za ta zo ba, Allah ya ce innahum yarawnahu ba'ida, su suna kudurta cewa suna ganin alkiyaman nan ba zai mayu ba, tana da nisa. Amma Allah ya ce wa narahu qariba, mu ko muna ganin gata nan kusa. Wannan kusan da Allah yake faɗa shine yake cewa azifatul azifa, ga mai kusantowa nan tana kusantowa, laisa laha min dunillahi kashifa. In baka gane mai kusantowa ba, sai Allah ta'ala ya ce maka to wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrabu. Al'amarin tashin alkiyama a gurin Allah kaman ka buɗe idan ka ka rufe ne, ko ya fi haka ma kusa, in ji Allah. Ka kusan yanda ka rufe idan ka ka buɗe, ko a ce maka ya fi haka kusa. To shi fa maganan alkiyama za ta zo a wajen Allah haka take fa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a. Wa'inda ba musulmi ba suka ce alkiyama ba za ta zo ba. Allah madaukakin sarki ya ce wa Annabi kul, ka ce musu bala wa rabbi, ina rantsuwa da Ubangiji cewa la ta'tiyannakum, wallahi sai ta zo. Wannan yasa Allah sai ya ajiye mata alamomi ƙanana, sannan ya ajiye mata alamomi manya.
Ya ce in kun ga abu kaza, to wannan wunin da aka ce zai zo to yana zuwa, ku shirya. In kun ga abu kaza, to alama ne na cewa wannan wunin yana nan zai zo, a shirya. In kun ga abu kaza, to alama ne na cewa wannan wunin yana nan zuwa, a shirya. To yana daga cikin alamar cewa duniyar tana gangarewa ne shine a samu taqarubuz zaman, lokaci ya dinga matse juna. Sannan akwai wani rudu da mutane suke shiga idan an zo lamarin abin da ya shafa ganin wata, shine ana iya ce maka yau an ga wata, washe gari in ka kalli watan kana iya ɗauka ya kai kwana 2 ko kwana 3 da fitowa. To wannan kaga wata a ce an gan shi yau an fara azumi, gobe ka kalli inda wata yake fitowa kaga watan yayi ƙato yayi babba, shi ma fa ɗaya daga cikin alama ne na cewa wannan duniyar Allah ya kusa rusa ta, kowa ya tashi. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa yana daga cikin asharatus sa'a, alamomi na cewa alƙiyama za ta tashi, shine za a samu intifaqul akhilla, kumburin jinjirin wata. Amma wani lokaci in an samu kumburin jinjirin watan, wasu sai kaga sun koma kawai ana rigima. Ya ce ai wallahi wannan watan da ganin shi ka san billahi allazi ba ya fito ba. A'a, fitan yau din ne ko jiya ya fito, yau ya bayyana, ya fito ya irin wannan bayyanan yana ɗaya daga cikin alamomin tashin alƙiyama ne. To shi yasa al-Imamu Fudailu bin Iyad ya haɗu da wani mutum, da ya haɗu da shi faƙala lahu al-Fudailu, sai Fudailu ice masa: kam umuruka, nawa ne shekarunka? Qala ar-rajulu, sai mutumin ice masa: 60 sana, yanzu shekara ta 60. Faqala al-Fudailu, sai Fudailu ice masa: iz anta mundu 60 sana tasiru ila Allah tushiku an tasila. In ko ka kai shekara 60 a duniya, to alama ne cewa ka riga kawai gangarewa za ka yi zuwa ga Allah. Muna da sa'a guda uku. Akwai as-sa'atu sugura, ɗan ƙaramar tashin alƙiyama, shine suke cewa man mata qad qamat qiyamatu, kai da ka mutu taka kiyama ta riga ta tsaye. Akwai as-sa'atul wusta, sa'a ta tsakiya, shine shekara 100 generation ɗaya. Wannan shekara 100 generation ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi bayani cewa wannan al'ummar tashi mafi yawancin abin da Allah madaukakin sarki ya mata lamuni na shekaru 60 aw 70 ne. In ka kai fa shekara 60 a duniya, in ka tsallaka ko 70, to ka sani daga shekara 60 ko 70 kana rayuwa a cikin bonus ne. Ku samu duk wanda ya shekara 70 a nan gurin ya tashi, wallahi wani zai faɗa maka abokansa da suka taso kaso 10, 8 sun koma zuwa ga Allah, ba su wuce kaso 2 ba ne. Saboda manzon Allah ya faɗi cewa galibin al'ummar tashi shekara 60 ko 70 ne. Yanzu annabi Nuhu Allah ya aiko shi, shekaru na annabta kawai Allah ya ce wala qad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama. Yayi shekara 950 shekaru na da'awa da kiran mutane zuwa ga Allah. Annabi Nuhu yayi shekara 1000 a duniya. Wa'annan shekara 950 shekaru ne na matsala. Dan malamai sun ce akwai bambanci a Qur'ani tsakanin as-sanatu da al'amu. Lokacin da Allah ya gama ruwan tufanu ya ce masa qila ya Nuhu bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'aka wa umamun sanumatti'uhum thumma yamassuhum minna adabun alim. To da haka mu yanzu kaga in ya shekara 950 shekaru na da'awa, mu yanzu gaba ɗaya shekarun ƙwaya nawa ne? Wannan dalilin yasa Allah Maɗaukakin sarki da bai yi wa tsarin rayuwar al'ummar annabi dogon rai ba irin na al'ummomi da suka gabata, sai aka buɗe mata ƙofofi na aiki da falala, la'akari da annabin da Allah ya aiko, kamar yadda ake cewa idza sakhara al-ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada'u.
Idan Allah ya hore mu wasu mutane ya ba su shugaba mai arziki, sai kaga su ma sun zama masu arziki ɗin. Wannan dalilin yasa Allah madaukakin sarki ya ce kuntum khayra ummatin, la'akari da an aiko da wanda ya fi kowa. To sai Allah ya buɗe mana ƙofofi na falaloli da darajoji da ayyuka waɗanda za ka yi kaɗan ka samu lada masu tarin yawa. Amma da ba haka ba, ai sai a hankali. To wannan shine as-sa'atul wusta, sa'a ta tsakiya. To sannan akwai as-sa'atul kubra, alƙiyama babba za ta zo. Lokaci yana zuwa, wannan duniyar da mutane suke ta rigima a kanta, Allah zai rusa ta, ce kowa ya tashi, lokacin ta yayi. Shi yasa Allah ya ce wa yas'alunaka 'anil jibali, suna tambaye ka dangane da duwatsun duniya. Allah ya ce faqul, ka ce musu, yansifuha rabbi nasfa, Ubangiji subhanahu wata'ala zai sheke su shekewa. Sai ya ce fa yazaruha qa'an, Allah zai bar ƙasa fako mai santsi, fa yazaruha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Za a baje duniyar yadda kaga ta masallacin da in an sa shi ba tudu ba gangara ɗaya ne. Da wannan duniyar, duk abin da kake gani na gini a cikinta, akwai lokacin da haka Allah zai mata. Masu rikici akan fili, wani ya ci filin wani ba bisa ka'ida ba, sai dai kuma yanzu ai malam da babu alƙiyama da an cuci mutane. Shi yasa kun ga maganan mutane su yadda da akwai abu mai kyau da mara kyau, to dan su yadda akwai ranar da za a zo a yi awon mai kyan da mara kyan a gaban Allah. Wallahi daga lokacin da aka wayi gari al'umma ta daina yadda a cikinta akwai abu mai kyau akwai mara kyau, to wannan zai kai ta nan gaba zuwa ga inkarin cewa bata ma yadda akwai Allah ba. Domin yadda da cewa akwai abu mai kyau da mara kyau shi dai sa ka yadda akwai ranar da za a zo a yi awon mai kyan da mara kyan a gaban Allah. Wannan yasa kaga Allah ya ce wa annabi fa a'rid amman tawalla an dhikrina wa lam yurid illa al-hayata ad-dunya. Sai ya ce zalika mablaghuhum min al-ilm. Wannan shine makwarar abin da suka sani. Da ya gama sai ya ce to walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, abin da ke sama da ƙasa ba na kowa ba ne, na Allah ne. Sai ya ce liyajziyal ladina asa'u bima amilu wa yajziyal ladina ahsanu, dan a saka mu inda suka mummunan aiki da mummuna. Wani ya zalunci wani, kana ganin a nan duniya babu abin da ya faru. Da ba dan wannan ranar tana zuwa liyajziyal ladina asa'u bima amilu ba wa yajziyal ladina ahsanu bil husna, ai malam da an cuci mutane, ai da an cuci mutane. To shi yasa da suka haɗu da shi ya ce nawa ne shekarun ka? Sai ce shekara ta 60. Sai ce to tun da ka kai shekara 60 alama ne rayuwa ta gangaro, an kusa za a haɗu da Allah. Sai ya ce to faqala ar-rajul, sai mutumin ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qala al-Fudail, sai Fudail ya ce masa hal ta'rifu ma'anaha, wannan kalmar da ka faɗa ta istirja'i ka san ma'anarta? Qala, sai ce na'am, a'rifu anni abdulillahi ko Abdullahi wa anni ilaihi raji'un. Na san ni bawan Allah ne kuma zan koma gaban Allah. Faqala al-Fudail, sai Fudail ya ce masa ya akhi, ya kai dan uwana, man Arafa annahu lillahi abdu, duk mutumin da ya san cewa shi bawan Allah ne da gaske, wa annahu ilaihi raji'un, kuma akwai ranar da zai koma ga Allah. Shekara 23 da wahayi yana sauka, 13 a Makka, 10 a Madina. Magana fa da Allah yi wa mutane ta ƙarshe ta fuskar wahayi, daga nan Allah bai sake cewa kowa komai ba, kawai yayi shiru, sai an haɗu ko ya ce wata yawma, ku ji tsoron wani wuni wanda turja'una fihi ila Allah, za a dawo da ku gaban Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Kun ga daga wannan magana ta fuskar wahayi, wallahi daga nan Allah ya shiru, bai sake cewa kun ba zai sake cewa komai ba. In dai turo wani bawa da wahayi ne ba a ce wa mutane wani abu. Wannan maganar ita Allah ya ƙarasa zancensa da ita ta fuskar wahayi ga mutanen duniya. Ya ce kawai wata yawma, Ku ji tsoron wunin da za a mayar da ku gaban Allah. Ba wai kana da zaɓi in ka ga dama ka koma ba, a'a, turja'una, mai da ku za a yi, ko ka shirya ko baka shirya ba sai ka tafi. Sannan a cika ma kowa abin da ya yi na aiki, ba wanda za a zalunta, in ji Allah. Saboda wuni ne daga ran da ka tashi cikin kabari za a tsaya gaban Allah, duk abin da ka tashi da shi, to da shi Allah zai maka mu'amala. In ka tashi cikin yarda Allah, to da wannan abin Allah zai ci gaba da maka mu'amala har abada. In ka tashi cikin akasin haka, to da wannan abin Allah zai ci gaba da maka mu'amala. Shi yasa kawai ya ce wattaqu yawman. Saboda kamar yadda na faɗa da su da asuba a karatu, na ce Allah bai taɓa ɗan gardama ba, ɗan matsala a doron ƙasa irin ɗan adam. Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wala qad karramna bani adama, mun karrama ɗan adam. Idan Allah ya tashi ɗaukar ƙololuwar mutanen kirki a cikin mutane yake ɗauka. Shi yasa da ya tashi sai ya ɗauki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a matsayin ɗan adam ɗin da ya fi kowa daraja sama da ƙasa. Shi yasa Alfazazi yake cewa a in nazaran fil khalqi ta'alam bi annahu, ka sake dubawa zaka sani ka Ahmada lam yunsha wala huwa yunsha. Kaman Annabi Muhammad, Allah bai halicci irin shi a baya ba, kuma a gaba ba zai sake halittar irin shi ba. Kaman yadda ya faɗa cewa haramun alal ayyami ijadu mislihi, ba zai yiwu ba ga kwanaki irin na duniya su samar da mutum kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda yake faɗa cewa laqad a'jaza al-aba'a iladu shibhihi, iladu haihuwar ɗa mutum kamar Annabi Muhammad ya gajiyar da kowane iyaye a duniya. To a ciki, to in kuma aka tashi samun wajen marasa kirkin kuma, to za ka samu sai a hankali a cikin mutane. Wannan yasa za ka ga Allah ya yi ta ajiye wa abubuwa ɗan adam abu don su zama shaida a kan shi. Yanzu da muka halatto masallacin nan, ai in lokaci ya bayar, yana daga cikin dalili na imani da mala'iku jimlatan wa tafsilan. Jimlatan, Allah yana da adadi na mala'ikun da babu wanda ya sani sai, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Tafsilan kuma, yana da mala'ikun da ya so a san sunansu da aikinsu ya faɗa, an san su. To yanzu da muka zo masallacin nan muka zauna yanzu, adadin mutanen da za su zo sallah masallacin nan, mala'ikun da za su zo sun fi mutanen da ke halattar masallacin. Saboda ni da nake magana da duk wanda ke nan, in ni na zo ni kaɗai, to an haɗa ni da mala'iku guda biyu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba za ka furta wata magana ba ba ce lokacin da kake yin ta akwai mala'ika, kowannensu yana da sifa guda biyu. Raqibun ne, yana kiyaye duk abin da za ka yi na dama, sannan atidun ne, yana halacce da me za ka yi. So duk inda za a kira wani mitin na za a shirya mugunta, za a cuci wani, in an kukkulle ƙofa, an sa ka'idan shiga banda waya banda waya, ba dai wani za a cuta ba, to a gama, su kuma sai sun shiga, sai sun ɗauko me za a yi. Wa idza adaqana an-nasa rahmatan min ba'di darra'a massatuhum idza lahum makaru fi ayatina. Allah ya ce qulillahu asra'u makara inna rusulana yaktubuna ma tamkuru. Duk inda za a je a haɗa wani mitin dan a cuci wani, wataƙila wani mitin ɗin ma sai an tsallake an bar ƙasa, to a je gurin sai an gama duk yadda za a shiga. Su kuma akwai wanda Allah ya turo, ba wanda ya isa ya hana su shiga su ɗauki attendance ɗin me aka yi a gurin. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Shine wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'al. Me yasa aka sa wa dan adam wannan? Saboda gaddaman shi. Mala'ikun guda biyu, aikin da za a yi kawai su rubuta duk abin da zai yi. Tunda ittifaqi ne na malamai cewa sama nan ne gurin zaman mala'iku, ƙasa in ka ga mala'ika ya zo wani assignment Allah ya turo shi, in ya gama, in lokaci ya tattara fayil ɗin aikin da aka sa shi ya koma kala shi kenan. Shi kuma ɗan adam in ka gan shi a sama shishigi ya tafi.
Ba gurin zaman shi bane. Haka kawai ana zaune sai ga mutum waya tafi sama, ko me zai binciko oho, waya yi sama. To ba gurin zaman shi bane. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana zaune, annabi ikalli sama, annabi ya ce wa sahabbai: "Inni ara ma la tarawna." Ni ina ganin abin da ba kwa gani, sannan ina jin abin da ba kwa ji. Sai manzon Allah ya ce: "Atatis sama'u", sama ta yi kuka. Sai ya ce: "Wa huqqalaha an ya cancanta sama ta kuka kuwa." Sai manzon Allah ya ce babu wani guri a sama da za a ɗauki ɗan yatsa guda huɗu a sa haka face akwai wani mala'ika na Allah a gurin. Wani yana tasbihi, wani yana wata ibada kaza, wani yayi ma Allah ruku'u, bai ci bai sha, ba inda zai je, aikin da Allah ya sa shi kenan. Sai yasa annabi ya ce: "Wallahi da ku kuka san abin da na sani na girman Allah, da kun yi dariya kaɗan, da kun yi kuka mai yawa." Sannan manzo Allah ya ce da ku kuka san abin da na sani na girman Allah, da wani a cikin ku ko kwanciya da iyalin shi akan shimfiɗa ba zai iya ba. To da haka sai ya ce masa: "Na san cewa ni bawan Allah ne kuma zan koma zuwa gare shi." To sai yake ce masa, faqala al-Fudaili, sai Fudaili ya ce: "Ya akhi, man arafa annahu lillahi abdun wa annahu ilayhi raji'un", wanda ya san cewa shi bawa ne na Allah kuma akwai ran da za a haɗu, sai ya ce: "Falyalam annahu mawqufun bayna yadayhi", to ya sani kuma akwai ran da za a tsaya. Sai ya ce wato ya san akwai ran da za a tsaya gaban shi. Sannan falyalam annahu mas'ul, kuma in kun haɗu sai ya tambaye ka. Da haka wa man alima annahu mas'ulun falyu'id lis-su'ali jawaba. In kuma aka tambaye ka, to dole kai tanadin amsar da zaka faɗa. Ke yasa maganar baka sani ba fa a duniya ake yin ta. Daga ran da ka mutu, maganar baka sani ba ba a yin ta tun daga kabari. Shi yasa duk tambayar da Allah zai wa ɗan adam kafin ya mutu, sai da ya faɗa mai ga abin da zai tambaye shi. Za a yi maka tambaya huɗu a kabari, huɗu in ka je gaban Allah ka tsaya, to ta tara ce Allah ya kiyaye kar a tambaye ka. Duk wanda ya bari aka tambaye shi tambaya ta tara, to ita kan ba amsa, sai dai a tafi ta kawai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa innal abdal mu'mina idza mata, bawa mu'mini in ya mutu, wa wudi'a fi qabrihi, aka je aka ɗauke shi aka sa shi cikin kabari, wa tawalla anhu ashabu, mutanansa da suka rufe shi suka juya baya za su dawo gida. Sai manzon Allah ya ce wa innahu, shi wanda aka rufe din, la yasma'u qara'ani alihi, wallahi an dawo mai dare yana jin karan takalman mutanen da suka rufe shi za su dawo gida. Mala'iku ɗaya kunnensa na sama yana ji, ɗaya na ƙasa yana jin ga mala'iku nan za su taso za su tambaye shi. Za su yi maka tambaya guda huɗu. Man rabbuka? Kaga kaman tana da sauƙi ko? Ko yaran mu yan islamiyya ai da shi suke farawa tauhidi, ana kada kai ana su'al, tambaya, man rabbuka, waye ubangijinka, jawab, amsa. Wannan tambayar da kake ganin ‘ya'yanka ma ‘yan islamiyya a nan duniya sun iya ta, to kakka ɗauka cewa kaman jarabawar duniya ce, in dai an tambaye ka in ka haddace formula da an tambaye ka in ka karanto shi kenan. Allah cewa yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Ita ce ka'ida. Za a tambaye ka na biyu, man nabiyuka, waye annabinka? Sannan a tambaye ka ma dinuka, wani addini kai? Sannan a tambaye ka wa ma ilmuka, me ka sani na ilimi? Shi yasa muke faɗa wa mutane, musamman waɗanda suke malaman addini da ɗaliban karatu, su mutunta abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu. Ina faɗa da babban murya kuma ina ƙara faɗa. Duk wani ilimi da ɗan adam zai yi godogo ya alfahari da shi a duniya, ina rantse muku da girman Allah, in dai ba wahayin da annabawa ke zuwa da shi bane, ni kuma na ce a ɗauko ilimin a ɗaga shi. Sai na faɗa wa mutum in ce wata dabba ta riga ɗan adam a wannan ilimin, kuma ita ce malamar ɗan adam.
Yanzu ba akwai masu zuwa su je su yi, mutum ya daktarin digiri a veterinary ba, ya zama ya yi masters, wani ya zama professor a harkar dabbobi. Don girman Allah faɗa mu, me dabbobin suka koya daga gurin shi? Shi ya koya ko su suka koya? Shi fa zuwa ya kura musu ido ya gaya suke rayuwa. Daga nan ne fa ya karatu, ya zo ya zama dakta, ya zama professor. Dan Allah faɗa mu, shi ya koya a gurin su ko su suka koya daga gurin shi? Shi ya koya. Su ba abin da suka koya a gurin shi ba. In kuma akwai wani abu da suka koya, faɗa mu. Wani ya je ya zama ya yi karatu akan harkar kiwon kifi, ya zama dakta, ya zama professor. In an dawo, ba fa abin da kifaye suka koya a gurin shi. Shine ya je ya zara ido ya ta kallon kifaye ya suke rayuwa. Ta wannan hanyar fa ya samu hakwali guda uku na karatu, ya zo yake alfahari da shi. To ilimi ilimi ne, amma duk ilimin da ɗan adam zai tutiya da shi, to ilimin da Allah ke aiko annabawa da shi na wahayi yana gaba da wannan. Saboda haka wannan shine, akwai abubuwan da Allah ke sawa wasu dabbobi don ya ajiye ma ɗan adam ɗin aya a matsayin sajiya, ɗabi'a kawai, ba tare da sai sun je kowace makaranta sun koya ba. Shi yasa Bahaushe muka ce da ya ce wai bambanci tsakanin dabba da ɗan adam hankali, muka ce a'a, ba hankali ba ne. Bambanci tsakanin dabba da ɗan adam shine ikhtiyari. Kai kana da zaɓi, ita dabba ba ta da zaɓi. In ba haka ba, in akwai waɗanda suke da shanu a nan unguwar, ka je ka duba ka gani ko dabbobi, in gari ya waye, waɗanda za a tattara su a tafi kiwo, da an tafi kiwo, in yin mata da an zo junction ɗin da kowace za ta tafi gidansu, daga nan kowace ta san inda za ta ɗauka sai gida. Tsakaninku da Allah, wanda ya san dabbobi, haka suke ko ba haka suke ba? A to kai ma mai bambancin ka da su? Da an gama cin kasuwa an watse, daga nan kai ma ka san inda zaka gangare ka yana, shi ma wancan ya san inda zai gangare yana. Shine fa eh. To da haka shi yasa duk yadda ɗan adam zai yi kwalliya, in an tashi sai dai a kamanta shi a ce yayi kama da ɗawisu wajen ado. Ko ba misalin da za yi ba kenan? To yayin da shi kwalliyar tashi iktisabi ne, sai yayi aiki, sai ka kalli ɗawisu ka gani. Ɗawisu me yayi? Wanka yake ko mai yake shafa yake kyalli? Ba haka kai Allah subhanahu wata'ala ya ga dama yi shi ba? Yanzu nan da ya ga dama yanayin kalar jikin sai ya canza. To saboda haka ɗan adam ya gane, in ba Allah ya bi ba, kar ya ɗauka cewa yana da kowace irin kima. Wannan shine abin da yake ainihin wato faruwa. To don haka sai ya zamanto ya ce masa, to tun da haka ne ɗan uwa, ya ce masa babakar rajul, sai mutumin ya fashe da kuka. Fa qala, sai ce domal hila, domin dabara. Qala Fudailu, sai Fudailu ya ce masa yasirun, al'amarin yana da sauƙi. Qala, sai ya ce wa ma hiya yarhamukallah, menene ita, Allah ya maka rahama? Qala, sai ya ce tuhsinu fi ma baqiya, abin da ya rage na rayuwa kai ƙoƙari ka kyautata. Yaghfirullahu laka ma qad mada wa ma baqiya, sai Allah ya gafarta maka abin da ya wuce da abin da zai zo nan gaba. Fa innaka in asa'ata fi ma baqiya, domin a abin da ya rage na rayuwar in ka dawo ka ci gaba da mummunan aiki, ukhista bima mada wa ma baqiya, sai a kama ka da abin da ya wuce da kuma abin da zai zo nan gaba. Saboda haka abin da mutum ya kamata ya yi ƙoƙarin fata shine ƙarshe mai kyau. Yasa Bahaushe yake cewa ba gyaran gyaran ba temin. Hadisi ya tabbata, hadisin Adi bin Hatim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cewa ma minkum min ahadin, babu wani daga cikin mutane, illa sayukallimuhu rabbuhu, face akwai lokacin da Allah sai yayi magana da shi. Sannan manzon Allah ya ce laysa bainahu wa bainahu turjuman. Sanda Allah zai tambaye ka, ba wanda zai maka translation, ya maka fassara. Wai Allah ya tambaye ka, wai baka gane abin da Allah ke nufi ba, a nemo wani ya fassara wai mai Allah ke nufi. Allah baka isa ba. Yana maka tambaya kiliyari, ka gane abin da yake tambaya, kuma amsa yake jiran sai ka bayar. Sai manzon Allah ya ce fa yanzuru aymana minhu, mutum ya duba hannunsa na dama, Wala yara illa ma qaddama min amalihi, ba zai ga komai ba sai abin da ya gabato wa Allah da shi na aiki. Wa yanzuru ashma'a minhu, mutum zai duba dama hagu, wala yara illa ma qaddama, ba zai ga komai ba sai abin da ya gabato wa Allah da shi na aiki. Wa yanzuru bayna yadayhi, mutum ya duba gabansa, wala yara illa an-nara tilqa wajhihi, ba zai ga komai ba sai wuta tana fuskantar sa. Kaga ga Allah na tambaya, ga aikin da ka zo da shi mai kyau a hannun dama, ga mara kyau a hannun hagu, ga kuma jahannama a gaban mutum. Shi yasa manzo Allah ya ce to fattaqun nara, mutum ya san duk yadda zai ya kare kansa daga shiga wutan nan ta hanyar aiki, walau bi shiqqi tamratin, ko da ta hanyar tsagin dabino zaka ɗauka ka bayar. Mutum ya wannan. Tambaya ta huɗu, in ka tashi daga kabari ka je gaban Allah ka tsaya, ka dai ga mala'ika ba zai tambaye ka a kabari ya ce wa ma ilmuka ba, me iliminka? Ka ce masa a ai kai ƙwararren injiniya ne a computer science a duniya, ai ban ma baro duniya ba sai da na kera kwamfutar tawa ta kaina. Mala'ika ya maka wannan tambayar, ka ce wannan ita ce amsar da zaka ba shi, wallahi bai buƙatar ta. Shi yasa duk yadda za a yi, kamar yadda malamai suke ba da shawara, ka zamanto ɗayan biyu. In ba malami ba ne ka, to yi ƙoƙari ya zamanto kana lizimtar malamai. Duk abin da Allah zai tsaye wa ɗan adam hujja ya yi, shi kenan. Allah da ya san cewa ɗan adam ba zai rayu ba sai da iska. Dala kun taɓa ji Allah ya bar tasirifin riyahi, sarrafa iska a hannun wata al'umma? Yanzu yau da za a ce an ara wa kamfanonin da suke kula da harkar sadarwa su koma su kula da sarrafa iskar da ɗan adam ke shaƙa na awa 48, kwana 2, wanda ya caji ya shaƙi iskar, wanda bai yi caji ba su kulle iskan, babu daman ya shaƙa. Me kuke tsammanin zai faru? Kaga sai amma Allah da ya tashi sai ya ce wa tasrifin riyahi, da hore iska. To yana fa cikin dalilin da yasa kakkaga Allah ya tashi malaman addini su ta karantarwa nan da can nan da can, wallahi dan ya tsayar ma da mutane hujja da su. Sun ci ba su ci ba, yasa sai sun karantar. Sun samu ba su samu ba, sai sun karantar. Suna da shi ba su da shi, sai sun karantar. Suna jin daɗi ba sa jin daɗi, sai sun karantar. Mai kyautata zato yayi, mai munana zato yayi, sai sun karantar. Mai zagi yayi, mai yabo yayi, sai sun karantar. Sannan yanzu lala za ku taɓa haɗa karatun addini? Ka taɓa ganin wani masallaci ana karatu an ajiye ɗan agaji da tiket a bakin gate kafin a shigo, ya ce to kun san dai karatun nan special malami aka gayyato, billahi allazi ba wanda zai shiga sai a yanki tiket? Ka taɓa ganin wannan wajen karatun? Ka taɓa gani? Babu. So ko littafin addini ne, in ka haɗa shi da littafin da ba na addini ba, sauƙin su ba ɗaya ba ne. Makarantun addini ne kaɗai sai an karantar sannan ku biya. Ko makarantun addini, ko da wanda ake karɓan wani abu, sai malaman sun karantar da 'ya'yan mutane sannan ake biya. Amma makarantun da ba na addini ba, sai ka biya kafin a karantar. Sannan wata makarantar da ba ta addini ba, abin da za a biya a tam ɗaya kawai ya isa ya ɗauki nauyin mutum tun daga ibtida'iyya ya gama mutawassit, ya zo ya yi sanawiyya, ya tafi jami'a. Tam ɗaya ya isa ya ɗauki nauyinsa duka wa'innan karatuttukan nashi. Dan Allah subhanahu wa ta'ala ya tsayarwa da mutane hujja. Karka ce a ake tare da haka. Yanzu za a zo ana yin karatun nan, gashi a sa a live. Abin da ake buƙata shine mutum ya buɗe, a je a ɗauka a sa a gidan rediyo. Idan an sa a gidan rediyo, abin da ake so mutum ya saurara. A sa a gidan TV, mutum ya saurara. A gama ma a ɗauka a je a saka a gurgu WhatsApp. Abin da ake so ka buɗe. Wani an sa a gidan rediyo bai da lokaci, an sa a gidan TV bai da lokaci, an yi la bai da lokaci.
An saka a gurguwarsa bai da lokaci. Sannan kuma ka zo ka taka ƙasar Allah, ka yi amfani da ranar shi, ka ci abincin shi, ka yi duk abin da za ka yi, sannan a je lahira a tambaye ka ce wala baka sani ba. Kai kana ganin zai yi? Eh, to mutane kawai sun ɗauki Allah shi kenan, ko suna ganin a yi rayuwar in an tafi lahira ta fanjama fanjam, kamar yadda Bahaushe ke cewa duk abin da zai faru a can ya daɗe bai mi ba, ya daɗe bai faru ba. Kan mai marayuwa wannan wato lissafi ɗin, lissafin ba zai tafi ba. To shi yasa kaga hudun a nan kabari, idan rayuwar kabari ta ƙare, manzon Allah ya faɗi cewa la tazulu qadama abdi, bawa ba zai matsa nan da can ba in ya tsaya gaban Allah har sai an tambaye shi an umrihi fi ma afnahu. Wannan rayuwar gaba ɗaya a dunkule. Sannan za a tambaye shi na farko an malihi, akan kuɗinsa, min aina tasabahu, ina ya samu kuɗin. Sai ka gama bayani sai ya ce wa fi ma anfaqahu, to ina ka kashe kuɗin. Sannan za a tambayi mutum an ilmihi, ka nemi ilimi, to ya akai ka aiki da karatu, dan Allah aka yi ko ba dan Allah aka yi ba? Sannan sai an tambayi mutum an shababihi, kana matashi, to a ina kuma shekarun yarintar ya ƙare? Duka ɗan adam yi wa mutane bayani. La'akari da lokaci, gaba ta kusan ƙarshe kafin liman ya shigo da nake so in cike da ita. Masu kuɗinmu a ƙasan nan sun ɗauka cewa in suka sha wahala suka samu kuɗi, kamar fa Allah da annabi ba su da ikon su faɗa musu ga yadda za su yi da kuɗinsu. Ta yaya za a yi gwamnati ya zamanto tana da sa yanzu yau lala masu yin liƙi, yanzu ba ku ga da aka ce an haramta liƙi da naira ba? Da zarar mutum ya ji ya yi, sai dai in za a yi, sai dai a ɗauki damin kuɗin sai a aji, amma ba a dinga ɗaukar naira farfar ba. Duk wanda ya yi wannan ya san cewa EFCC za ta zaga, za a buga mutum da ƙasa, gobe a rataya mai allo. Yanzu wannan da yake dokar mutane ce, lala ba ka ga mutane sun fara kiyayewa ba? To yanzu kana ganin cewa Allah cewa afa man ya khluqu kaman la ya khluqu, yanzu wanda ke yin halitta zai zama daidai da wanda bai yin halitta? Sannan Allah ya ce ay hasabul insanu an yi turaka suda. Wannan duniyar a yi ta da wannan rufin haka babu ginshiki. Aisha sa yana cikin ilimin Allah subhanahu wata'ala da ya san abin da zai faru nan gaba. Da ya tashi sai ya sammai guda bakwai ba tare da ginshiki irin wannan ba. Saboda me? An san cewa za ku yi jiragen sama. Inda Allah da an yi sammai da filoli da za su riƙe ta haka, sannan kuma haka za ka yi jirgin sama. In jirgin sama ya tashi wata rana za a ci karo da ita ko ba za a yi ba? To Allah da ya tashi sai sammai guda bakwai ba tare da fila. Saboda yanzu me dalilin ne yasa Allah ya ce was sama'i zatil hubuk? Ina rantsuwa da sama ma'abuciyar hanyoyi, saboda duk wata wasa'il da ɗan adam yake amfani da ita, da hanyar sama take amfani. To sai Allah ya yi wa ɗan adam waɗannan abubuwan, sai kuma ya ɗauka to wannan duniya kuma shi yake da tsarin yadda za a yi, ba wanda ya duniya ke da tsarin ya za a yi a cikinta ba. Sai ya zamanto sai su samu kuɗi, sai su ga cewa Allah ma bai isa ya ce ga yadda za a yi da kuɗin ba, da annabi su suke da tsarin inda suka ga dama su kashe kuɗin sa za su kashe. Shi yasa sai kaga ga aikin alkhairi da ya kamata mutane su saka dukiyarsu sun ƙi, amma ga aikin banza wanda bai kamata su saka dukiyarsu ba sun je sun yi mai sun saka. Wannan yana daga cikin jarrabawar da ake ciki. To yanzu dan Allah, sanda zaka zo gaban Allah ka tsaya a tambaye ka akan kuɗinka ina ka samu, sai ka gama bayani sai a ce to ina ka kashe, sai ka ce ma Allah a wajen babbi ka kashe kuɗin. Dala kana musulmi ba za ka ji kunyar Allah ba? Eh, to ɗaya daga cikin matsalar da Allah ya faɗa mana cewa ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shaytan da an ɗauko aikin alkhairi sai ta muku alƙawarin talauci. In an ɗauko aikin alkhairi kana da damar ka ba da biliyan 1 dan a aikin alkhairi a taimaki mutane, sai ce ai na Allah baya kaɗan, ka ba da miliyan 1 kawai aje.
Wani ma sai ya dawo aya sai ce ai Allah ya ce man dalladhi yuqridu Allah qararan hasana. Qararan wallahi zai ce. Saboda haka wai ka ba da kalilan sai Allah ya ba da kasiran, to kuma sai ka ba da kasiran kuma sai ki ba da kasiran kasiran, kana ganin zai ba zai taɓa yiwa ba. Saboda haka yadda muka shigo wannan watar, kiran da muke masu kuɗi tun daga gwamnatoci, a ji tsoron Allah a fito da kuɗi don a taimaka wa bayan Allah. Mutanenmu musulmi, a daidai lokutan da yankin kuke cikin masifa, al'umma kuna cikin matsala, wani in ka bibi tarihin rayuwarsa, a ce maka a kawo masallaci da ya gina irin wannan, a kawo makaranta, a kawo wata santa da ya gina wanda aka tara 'ya'yan al'umma suna koyon wata sana'a don su zama mutane, ba za ka samu ba. Amma in aikin ɓanna ne wanda za a kashe kuɗi, in an ce an ɗauko su, za ka ga su ne gaba-gaba a wajen harkar wannan abin da ya shafi aikin. To za a tambaye ka akan kuɗinka ina ka samu. Saboda yanzu akwai waɗanda suka ruɗe ruɗe wadda sai mutum ya zo, sai mutum ya babde na fitar hankali ya kashe kuɗi. Lokacin da za a yi ƙoƙarin a yi musu gyara, wannan hanyar ba ta dace ba, sai ga yana ƙoƙarin nuna cewa wai gyaran ma da kuke na aja aya aja hadisi duk cece ku ce ne. Ma'ana ayar da hadisin ita ma wa cece ku ce ce. Saboda haka tunda cece ku ce ce bai da wannan lokacin, sai ka ji suna cewa wai kashe kuɗi akan harkar iyalinsu yanzu suka fara. Dala musulunci ya taɓa yin kari cewa kada a kyautata ma iyali? Amma shin a wajen kyautata ma iyali da ciyar da su, ai yana cikin sifar da Allah ya faɗa na ibadur rahman, ya ce walladina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika. A gidanka idan buhu ɗaya ya kamata a ci, shi zai isa mutane, shine tsaka tsakiya, sai aka zo sai aka dafa buhu 5 saboda nuna isa, aka ci aka watsar da shi, aka watsu, mutane na buƙata, ana ganin ga abincin ruwa na tafiya da shi kan kwata. Lalla ɓanna ta shiga ko bata shiga ba? Sannan wannan abin da aka yi, kana ganin Allah zai ƙyale ko ba zai hisabi akan shi ba? To wannan fa a abin da ya shafi harkar abinci na yau da kullum, sai da Allah ya sanya ka'ida cewa idan an fagu, in za su ciyar, lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Ayoyi da suke da magana a cikin Alƙur'ani wajen a kyautata ma iyalai ai suna nan da yawa. Babu wani ɗan adam da ya kyautata wa iyalai, mu'amala da su mu'amala mai kyau kamar gidan Annabi Muhammad. Wannan yasa Allah ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Muna da kyakkyawan abun koyi cikin rayuwar Annabi. Amma a tsarin rayuwar Annabi shine ya zo ya tara, balma asali abun bakin ciki. Kun san cewa al'adun da wasu ke ɗaukowa da sunan irin waɗannan abubuwan namu ne ko baƙi ne shigo da su aka yi? Shigo da su aka yi, baƙi ne, ba abu ba ne da Annabi ya karantar da cewa a gode ma Allah ta irin wannan hanyar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan an bar Makka an tafi Madina a babin jarraba, babu mai ko sisi. Haka Allah ya dinga kiran sahabbai a wannan matakin, yana ce musu lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min, kaga talakawan da fitar da su aka yi daga gidajensu. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita da daddare, lokacin da bai taɓa tsammanin zai iya cin karo da wani ɗan adam ba. Kawai yana fita a wannan yanayin sai ya ci karo da Abubakar da Umar. Sai manzon Allah ya ce musu ma akhrajakuma, me ya fito da ku wannan daren a lokacin da ban yi tsammanin zan ci karo da wani ba? Ƙala sai na Abubakar da Umar suka ce alju'u ya Rasulullah, wallahi yunwa ce ta fito da mu daga gida. Sai manzon Allah ya ce na rantse da Allah wanda raina ke hannunsa, akhrajani alladhi akhrajakuma, abin da ya fito da ni daga gida, abin da ya fito da ku daga gida, ni ma shi ya fito da ni. Sai ya ce musu su zo su tafi gidan wani mutum ansari.
Annabi ya ja Abubakar da Umar suka tafi, aka yi sallama. Matar ta ansa, ya ce, "Ina mijin keke?" Sai ta ce, "Ya tafi ya je ya nemo mana ruwa mai daɗi ya dawo." Yana dawowa ya ga manzon Allah, ya ga Abubakar, ya ga Umar, sai ya ce, "Madalla da manyan baƙi da suka sauka gidana yau, ba su sauka gidan kowa ba sai gidana." Shikenan, ya zo da dimbujin dabino, sai ya ajiye musu. Dama ruwa ya tafi ɗibowa, sai ya ajiye musu. Yana ajiyewa sai ya ɗauki wuƙa. Yana ɗaukan wuƙa, Annabi ya gane abin da zai yi, sai ya ce masa, "Iyaka wal haluba, ina maka kashedi, kakka je ka nemi dabba ka wacce ta fi kowace girma ka ce ita za ka yanka." Domin yana daga cikin ma'anan wato waƙiruhu, gara irin ta baƙo yana daga cikin girmama. To Allah ya ce wasu habbai su girmama manzon Allah. To shi yasa in manzon Allah ya zo gidan wani, idan zai ɗauki abu ya ba Annabi, yakan dibi abin da ya fi kowane abu kima a rayuwarsa, dan Allah ya ce wato waqiruhu. To sai manzon Allah ya ce masa, "Iyyaka wal haduba." Sai ya je ya ɗauki wuƙa, ya duba cikin akuya daga cikin akuyoyinsa, sai ya ɗauko akuya aka yanka. Ku je ku bincika, za ku ga bincike ya tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin naman ƙananan dabbobin nan ya fi ta'amuli da naman akuya. Sannan kuma bincike ya tabbatar da cewa wato naman akuya, kaga za ka ga cewa galibi mun fi son naman rago ko? To ka je ka bincika me dalilin da yasa manzon Allah ya fi ta'amuli da naman akuya. Akwai dalili. To tunda ya san abin da Annabi ya fi so, kawai sai ya ɗauka, ya je ya yanka akuya, aka gyara, aka kawo gari, aka yi gurasa. Kaga ga gurasa, ga nama an dafa, ga ruwa mai sanyi ya kawo, kuma dama sun fito daga gida suna jin yunwa. Da aka kawo abinci suka ci, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka gama sai ce mun sai na Abubakar, ya ce, "Kuna ganin yanzu wannan abin da kuka ci bayan kun fito daga gidajenku ni'ima ne?" Sai suka ce eh. Sai manzon Allah ya karanta musu, Allah ya ce, "Summa la tus'alunna yawma idin anin na'im." Dala idan wannan ni'ima ta ƙoshi rana ɗaya, Allah sai ya tambaya a kanta. Ya kuma wanda Allah zai kawo tarin maɗin ɗumar dukiya ya bashi a babin jarrabawa, amma ya rasa inda zai kashe ta sai inda bai dace ba, kuma yana tsammanin Allah ba zai komai ba a kai. Saboda haka kullum ina faɗa, masu kuɗi, in Allah ya rufa maka asiri ko dangi ne, kai ta haƙuri da ‘yan uwa. Da ka ga son zuciya kala daban-daban na mutane. Amma duk yadda rayuwa za ta zama, gara Allah ya rufa maka asiri ya baka, wani ya zo ka bashi. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya mana mai kyau. Wannan ƙasa tamu, Allah ka gyara mana ita. Allah ka shiri shugabanninmu. Allah ka yi riƙo da hannunsu. Allah ka ɗora su akan daidai. Abin da ake ganin ya gagara, Allah bai gagare ka ba, Allah ka gyara su ta hannunsu. Allah, wa'annan shugabannin, Allah ka sa su zama rahama gare mu. Allah ka sa tausayi da jinƙai a zukatansu akan mu. Allah, wa'annan shugabannin, Allah kada ka ci gaba da sa su zama azaba akan mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.